Yanzu wani zai karɓi ɗariƙa, bayan wata 6 ko 10 sai zai ce, akar makallahu, ai na fara ganin Shehu Tijjani cikin kwana, ko jiya na mafarkin ina zanne tare da mala'iku, ko kaza ko kaza. To shi da Shehu yake cewa a da wanda ka ganin wani abu cikin kwana ko a ganan mai, da wanda bai gani, duk ɗaya suke. Ɗariƙa ba mun shiga don mu yi mafarkin mun ga annabi ba, ba mun shiga don kahin jibi a ce na zama kudubi ko gausi ba, ko a ce na fara tashi bisa ruwa, ko in ne addu'a dole ta karɓu. Duk ba shine muhalli ba. Neman yarda Allah kawai ake cikin ɗariƙa. Sannan babu wanda ya ma sharaɗi ga abin da za ka gani. Mun karɓe ta saboda mu samu yarda Allah kawai, ba don neman wani mukami ba. Saboda haka yana kira ga 'yan uwa, musamman masu wuce gona da iri, kuma galibi wallahi ba wani abu haka su ba illa son duniya. Ko shekaran da yana magana da wasu, ce mamaki ne kai wai mutum ya shiga ɗariƙa, ga shehin da ka karɓi ɗariƙa gare shekara 40 yana gabanka, bai taɓa ce ma wani abu ba na cewa ya ga kaza ko ya ga kaza, bai taɓa wata da'awa ba.